Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ku Karkaɗe Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba kawo muku ingantattun rahotanni masu banta ajibi gami da sanya annishuwa da nishaɗi. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji yadda mazauna yankin Samegu ke ci gaba da fatan gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta tuna da su wajen samar musu hanyar da ta shiga garin nasu, kamar yadda suka ga ana yin aikin hanyoyin a wasu yankuna da ke makwabtaka da su.
Muna fama da matsala hanya saboda haɗa hannaye ake yi, kuma bayan an haɗa hannayen da aka ga cewar ga ramuka ga kuma yawan gosuro da azan da muke fama da shi wallahi.
Akwai hanya wadda yake ta gwamnatin tarayya ce, ba tamu ba ce. Akwai kuma aikin da yake akwai ɗan kwangila a kai, an dai samu ɗan tsaikon aikin ne. To in dai akwai ɗan kwangila a kai, to ba dama ka taɓa ta.
Sannan za a ji yadda wani magidanci ya rasa ransa a daidai lokacin da yake tsaka da aikin yasar wata rijiya.
Mutum na uku, Yusuf na Dabo, wanda shine yake yasar rijiyar, ɗan kimanin shekara 50, sun ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda kuma daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa.
Su kuwa mazauna yankin Masama a ƙaramar hukumar Tarauni sun ce babu abin da za su ce da gidan rediyo da talabijin na Rahama sai dai godiya a bisa rawar da suka taka wajen kwato musu rijiyar burtsatsai mai amfani da wutar sola da wata mata ta so gwada musu fin ƙarfi.
Uwa uba kuma ita kanta Rahama Rediyo, wanda ita ta tallata, muka roƙa muka nema ta taimaka mana don a share mana kuka.
Don haka dai sai a kasance da mu domin jin cikakken rahoton gami da majin yadda masu yin kasuwanci a wajen kasuwar Sabon Gari suka koka da yadda ake neman mayar musu da wajen yin sana'a da kasuwanci wajen zuba shara.
Ba a sharewa don gaskiya mu masu sana'a a nan mu ne ga ma jagoran da yake biyan kuɗin sharan nan. Kullum ta Allah sai an biya an share nan.
Sunana Abubakar Ɗahiru ya kasai wanda zan gabatar muku da shirin.
Ba a sharewa.
To madalla, shirin namu na wannan lokaci zai faro ne daga can gadar sama ta sabon titin zuwa garin Madobi da ke a yankin karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Nan da yadda masu ababen hawa ke kaiwa suna komowa kenan, sai dai babbar matsalar da ke ciwa mazauna yankin tuwo a ƙwarya shine yadda ramuka da kwazazzabai ke haifar da cunkoson ababen hawa wato gosulo, da a wasu lokutan ake fuskantar munanan haɗura ko ma a rasa rai ɗungurungun, duk kuwa da yadda gwamnati ke ƙoƙarin gyaran hanyar da ta tashi daga sabon titin Madobin zuwa unguwar Samegu. Masu sana'a haɗi da gidajen da ke a daura da hanyar na ci gaba da yin kira da gwamnati akan ta yi wa Allah ta duba halin da hanyar tasu ke ciki.
Saminu Bello mai gora Samegu. Muna kira ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da Allah ya duba hanyar Madobi sakamakon matsalolin da muke fama da ita wajen haɗa hannaye da kuma ramuka da muke fama da shi wallahi.
A wace hanya?
Akan hanyar Madobi. Tun daga sabon titin zuwa Samegu abin da ya can muna fama da matsala hanya saboda haɗa hannaye ake yi, kuma bayan an haɗa hannayen da aka ga cewar ga ramuka ga kuma yawan gosuro da azan da muke fama da shi wallahi, saboda akwai manyan motoci da muke fama, ga masu aikin dry port, ga kuma wannan kurosha ɗin da waye da yan tifa da muke ta gwagwarmaya da su. To kaga titi in ba yin sa aka yi gaba ɗaya ba, ai ba zai samu amfani irin wannan ba.
Wannan dai ba shine farau ba da mazauna wasu yankunan jihar Kano ke yin tuni ga gwamnatin jihar Kano. La'akari da yadda gwamnatin ta ba da kwangilar ayyukan wasu daga cikin titunan jihar Kano, baya ga yadda ake wasu titunan gyare-gyare haɗi da kwaskwarima. Sai dai ga su mazauna yankin na Samigu, wai ba su san ana yi ba, kunu a makwabta.
To muna da ta kira da gwamnati ta jiha ta zo ta duba wannan hanya ta gani, musamman ma babbar hanya, hanyar tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai kamata ya ce mai girma gwamna ya zo ya duba wannan hanya, tunda hanyarsa ce, ya santa, ya san meye a hanyar.
A kwanakin baya ne da aka hangi kayan aikin hukumar nan ta gyaran tituna ta jihar Kano wato Karma, wadda suka rufe wasu sassa na gadar sabon titin zuwa Madobin. Injiniya Abubakar Muhammad Gama shine daraktan ayyuka na hukumar ta Karma da ke gyaran tituna a jihar Kano.
Ka san shi aiki Akwai hanya wadda yake ta gwamnatin tarayya ce, ba tamu ba ce. Akwai kuma aikin da yake akwai ɗan kwangila a kai, an dai samu ɗan tsaikon aikin ne. To in dai akwai ɗan kwangila a kai, to ba dama ka taɓa ta. Idan titi ne na gwamnatin tarayya, shi ma ba za ka shige shi ba sai da izini. To amma mutane gaba ɗaya duk inda suka ga aiki ba sa tantancewa, sai a ce karma bata zo ta yi ba, karma ta ki ta yi, karma ta yi kaza, wanda kuma ba na karman ba ne. Da a ce misali aiki ne na jihar Kano ne, ba akan kwangila yake ba, ko mun sanar da gwamnati ko mun sanar da gwamnati, muna kawo agaji na gaggawa, sai mun gyara tukunna, sannan sai kuma mu gaya wa gwamnati. Haka muke aikin mu.
To nan gaba kaɗan a cikin shirin za a ji yadda al'umma da dama suka shiga alhini a daidai lokacin da wani mai aikin yasar rijiya ya rasa ransa jim kaɗan da shigarsa cikin wata rijiya zai yi aikin yasar rijiyar. Amma kuma ƙasar da aka fito da ita daga cikin rijiyar ta bi shi ta danne shi.
Mutum na uku, Yusuf na Dabo, wanda shine yake yasar rijiyar, ɗan kimanin shekara 50, sun ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda kuma daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa.
Allah sarki. Sai dai kafin nan bari a ji yadda karin maganan nan na ana maganin ƙaba amma kuma kai na ƙara kumbura yake neman yin daidai da yadda jami'an tsaro suka cafke waɗansu matasa guda biyu waɗanda suka shiga yawo unguwanni suna yin tambele bayan an zarge su da shan kayan maye. Shamsu Muhammad Kundila na da ci gaban labarin.
Matasan sun fada komar rundunar tsaron nan da ke yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba da kuma daƙile shaye-shaye a nan jihar Kano ne. Lokacin da matasan suka taho suna tumbele ɗauke da kayan maye a hannuwansu, wanda suka haɗa da madarar su gudaye, sholisho da sauransu. Kuma suka biyo ta kusa da ofishin Hisba na jihar Kano ba tare da sun yi tunanin abin da zai same su ba.
Awwal Umar, misalin ƙarfe 5 tsautsayi ya sa na je na siyo madara da sholisho, madara shuta ta sha wadda ake katifa da ita. Na biyo hanya ina sha, sai Allah ya haɗa ni da ma'aikatan sai suka kama ni. Da dai na sha ta sosai, na daɗe ban sha ba, jiya daga tafiya na dawo shine na ce bari in je in siyo ta in sha. To kuma na siyo ta na to ina sha, shine sai Allah ya kawo wannan tsautsayin. An kama ni da ita, kawai sha nake yi, tunda ai kaga ba zuwa zan ajiye ta ba misali. Gaskiya ni ina kare mutunci na sosai, amma a jiya duk wani abu da na yi gaskiya son kaina ne, dan ban sako Allah a ciki ba. Fiji na sha guda biyu, sai diyaza guda biyu. Gaskiya ƙwaya ce. A taimaka a yawo. Shekara ta 25, gaskiya bai dacewa. Baban mu tsohuwa ce nake ciyar da ita a yanzu haka. Na yi nadama saboda bayan na sha ƙwaya zan rayu ba.
Ni sunana Abdulaziz Abubakar, ni ina ɗinki haka kuma ina zuwa kasuwa haka irin awon igiya haka. An kamo ni ina shan sholisho. Tsautsayi dai Allah ya kawo, amma ta bakin nasa da mun sha sosai, amma tun da na je kurkuku akan wannan abun ban ƙara ɗaukan sa na kalle shi ba. Sai jiya san zuciyar mu ya raya mana da kuma ƙwaya da muka sha. In ka sha ta ba ta kawo wai tunanin za ka haɗu da wani naka ko wani wanda kake ganin sa da kima, ba ta yi wannan wallahi oga. Rufe wa mutum ido take.
To ita ce ne shafara ka ga aljannan ne?
Ita ce oga.
Kai ma ka ga aljannan ne?
Na gani.
Wani iri ne ka gani?
Na gani tun da na gana anan. Haka ku ai na sha ta nuna mun bad. Wallahi na yi shirin zuciya ne da shirin ƙwayan nan. Gaskiya ko da a jiya na tabbatar da i zuwa yanzu mahaifiyata wallahi ba ta yi bacci ba. Saboda wallahi duk inda nake ita hankalinta ina nake. In Allah ya da darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba zan ƙara shan ƙwaya ba ma balle ta sa ni in sha wannan abun har ta kai ga in to hanya ina sha.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun rundunar, ya bayyana yadda aka yi suka cafke matasan da kuma irin matakin da za su ɗauka a kansu.
Murde inda muka saba kullum ba dare ba rana 247 aiki muke ba dare ba rana, muna tafiya misalin ƙarfe 5 da yan hayaniya muka samu wasu bayin Allah, mun same su a daidai Hisba jiya suna tafiya suna shan sholisho akan titi. A halin mu mun riga mun sani in dai aka ce mutum sholi ne, mu dan sholi ma yana buya a bayan takalmi ya ce ai buya i ba a ganin sa, ballantana a ce kuma ga titi ga abun hawa ga babban titi kuma ya ka tafi akan titi kana shan sholisho. Muka zo muka yi musu bincike, suka ce su ba su sani ba sakamakon ƙwaya da suka sha shi yasa su basu ma san suna wannan shaye-shayen akan hanya ba. To alhamdulillah muna nan muna bincike a inda suke siyo ƙwayar da kuma inda suke siyo solution domin mu tabbatar da cewa mun yi takilin ɗin irin wannan matsalar da take faruwa.
To kowa dai yayi da kyau zai ga da kyau, kuma Allah ya shirya mana matasan mu amin. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
To Shamsu, 'yan magana kan ce duniya makaranta.
Wanda bai zo ba ma tana jiransa. Fatanmu dai Allah ya ƙara shirya mana matasa, amin. To daga can ofishin masu yaƙi da 'yan ƙwacen wayar salula da ke unguwar Sharaɗa a nan jihar Kano. Sai kuma garin Gargajiga da ke a yankin ƙaramar hukumar Minjibir, inda al'umma da dama mazauna yankin suka shiga cikin gagarumin alhini a sa'ilin da wani magidanci mai suna Yusuf na Dabo ya shiga cikin wata rijiya da nufin yin aikin yasar wannan rijiya, amma da yake an ce idan har ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, ai sai gashi magidancin ya iya rasa ransa a cikin wannan rijiya. A cewar rahotanni, magidancin Yusuf na Dabo ya shiga cikin rijiyar ne da taimakon wasu abokan aikinsa su biyu, a inda shi marigayin Yusuf na Dabo ya fara shiga cikin rijiyar. Bayan shigarsa ne kuma ƙasar da aka fara yasowa daga cikin rijiyar ta bi shi ta danne. Allah sarki. Saminu Yusuf Abdullahi shine kakakin hukumar kashe gobara na jihar Kano da aka fi sani da kwana-kwana.
A garin Gargajiga da ke ƙaramar hukumar Minjibir, kuma tsautsayin ya ritsa da mutane uku a yayin da suke yasar ita rijiyar da kuma gyaranta. Bayan haka kuma gefen rijiyar da ya yanke ya fada da mutane biyun da suke waje, kuma dukkaninsu sun fada kan wanda yake ciki, wanda yake yasar rijiyar. Kuma kashe gobara ta jiha zuwa gurin da abun ya faru. Da zuwansu sun samu nasarar ciro mutane biyun a raye. Mutum na uku, Yusuf na Dabo, wanda shine yake yasar rijiyar ɗan kimanin shekara 50, sun ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda kuma daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa. Dukkanin waɗanda tsautsayin ya ritsa da su an miƙa su zuwa ga hannun mai unguwar garin Gargajiga da ke ƙaramar hukumar Minjibir.
To Allah ya ji kan musulmi ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba, amin. To daga can garin na Gargajima da ke a yankin ƙaramar hukumar Minjibir, sai kuma unguwar Masama da ke a yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda za mu ɗan yi waiwaye da masu iya magana ke cewa shine adon tafiya. Inda a shirye-shiryenmu naku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari da suka gabata ne aka ji yadda aka so a shiga baiwa hammata iska a tsakanin mazauna yankin na Masama, biyo bayan yadda wata mata ta so cire musu rijiyar burtsatse da ke aiki da hasken rana da aka fi sani da sola da gwamnati ta samar musu tun tsawon shekara da shekaru a wancan lokaci. Da matar ta ta ƙoƙari haɗi da yunƙuri na sauya wannan rijiyar burtsatse matsuguni ya zuwa ƙofar gidanta, sai gashi kwatsam babu zato babu tsammani hukuma ta shiga tsakani har ta hana wannan hajiya ko da taɓa wannan rijiyar tuƙa-tuƙa da hannunta, ballantana ma ta sauya mata matsuguni ko kuma wajen zama. To da yake masu iya magana na cewa yaba kyauta tukwici, ya sanya mazauna yankin na Masama suka shigo ƙafa da ƙafa suka yi takakkiya takanas ta garin nan domin miƙa godiyarsu ga hukumar gudanarwa ta gidan rediyo da talabijin na Rahama a bisa rawar da suka taka wajen bibiyar wannan batu har kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Alhaji Umar Idi shine limamin Masama da ke a yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Matsalar tuƙa-tuƙa, saboda yanzu mun samu maslaha da maƙocinmu, kuma an da a madadin unguwa da polis da 'yan sanda da kuma ku Rahama Radio, kun yi ƙoƙari kun sulhunta mana wannan kes, saboda haka muke godiya, Allah saka da alheri.
Alhaji Haruna Masama shine babban ladanin masallacin Masama kuma shugaban kwamitin dattawan yankin, ya ce wai daman buƙatar maje haji sallah.
Godiya marar iyaka ga musamman DPO na Hotoro, domin gudunmawar da ya ba da ba karama ba ce. Sannan uwa uba kuma ita kanta Rahama Rediyo, wanda ita ta tallata, muka roƙa muka nema ta taimaka mana don a share mana kuka, ta taimaka ta tallata wannan abin nan har aka riga aka ji masu mulki suka shigo aka taimaka aka sulhunta wannan abu. Muna matuƙar godiyar gasken gasken gaske. Yanzu wannan magana ta riga ta wuce, muna godiya. Makociyar mu ce, sulhu alheri ne, haka da muke da buƙata. Muna matuƙar godiya mara iyaka ga musamman kafafen 'yan sanda da wannan gidan rediyo na Rahama.
To ai daman masu iya magana na cewa ko da naka kaso na ƙwarai.
Gaskiya Adam, kana bani mamaki, tsaya dai in tambaye ka. Wai shin a ina kake siyan waɗannan yadiddika da kake ɗinkawa wanki ɗaya duk su koɗe?
A kasuwa mana.
Baka da labarin katafaren shaguna mai suna Atagi General Enterprises waɗanda suka tanadar mana da yadiddika na gani na kece raini, Kashmir, Arishiyad da Star Rush, Long Life.
Promax, Touch Creation, SA, MNI, Premium Domino, hadda Mazaj, High Class, Crown Royal, Verona, Uvana, Seven Star da kuma Super Luxury.
Suna da yadiddikan kufta babba, ɗan aba da kuma yadi ɗan ƙasar Indiya. Nesa ta yi maganin kusa. Ga katafaren kamfani mai suna Atagi General Enterprises da ke kan titin IBB yana kallon gidan Zita da gini mai lamba 62 da 64 gidan Nagoda.
Sai kuma gidan Isa Kafinta namba 3 da namba 4 UBA Bank Plaza da Gandujiya daura da Ember Head da kuma filin parking namba GF21, sai kuma gidan Gamba Dan Pass layin Jallaba gini mai namba 1 da kan titin Tal'udu daura da City Eyes, sai kuma daura da Malo Mai Nama da kuma Goron Dutse a Atagi Plaza.
Da sabon titin Mandawari ɗan Dago yana kallon gidan kankara. Haka kuma kamfanin Atagi General Enterprises na nan a gidan SKY da ke kan titin zuwa gidan Zoo.
Bari mu garzaya zuwa rukunin shagunan Atagi Enterprises.
Don neman ƙarin bayani 08093932251 da 08031818080.
To madalla, to sai wasu daga cikin saƙonnin muryoyinku da kuke aikowa a kan rahotannin da suka gabata ta cikin shirin naku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon
matashi mai shirin tafiya jihar Adamawa a kafa domin soyayya. To idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Da ya san jihar gaskiya hanyar Adamawa hanya ce mai hatsarin gaske, duba da cewa hanya ce mai kwazazzabai da yawa, sannan kuma ga duwatsuna manya-manya wadda idan abin wanda ba fata ake ba zai iya fito, abin zai iya fitowa ya cutar da shi akan wannan hanya, domin hanya ce wacce take da matuƙar hatsarin gaske. To magana ta gaskiya, ni dai inda ta ɓangare na ne shawara ta a nan shine kawai ya je ya nemi zaɓin Allah, shine mafita. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabon sana alkhairi. Sako daga Alkasim Ishaq Dukku.
Fata na da matasanmu da dattijai da yara da al'ummar Najeriya shine a game da rashin wuta da rashin ruwa da rashin kayan more rayuwa gaba ɗaya a ƙasar nan mu yanzu ya fi ƙarfinmu. Sai dai mu koma ga Allah mai ta addu'a muna ta istighfari a matsayin mu na musulmai. Allah ya sa mu cika da imani mu samu rahama Ubangiji, wannan jin daɗi mu same shi a ranar gobe kiyama. Amma a gaskiya shugabanninmu ba ta mu suke ba, kawai dai suna shugabantar mu ne, amma ba wani abu da suke buƙatar yi mana na jin daɗin rayuwa. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Sako daga Salisu ɗan Tukusi garan Gamawa.
Rediyo da fatan kun wani lafiya. Fatan alkhairi, sako daga Nazifi Aliyu Ahmad Ƙofar Yamma Wudil.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Budurwa mai satar waya, Allah ka shirye mu baki ɗaya dan alfarmar shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sako da Kalai Salan Kuka Dausayin Gabas na maso kana shalwashi ɗa na kowa ne.
A haba bawan Allah, kada ka ba da maza mana ɗan samari. Adamawa ai ba nan kusa bace ba ko a yi salance a yi haƙuri a dawo a nemi wata. Eh, a ci gaba da addu'a, kada ka ba da maza. Eh, a ci gaba da addu'a. Komai yayi tsanani zai yi sauƙi insha Allah, ka dawo ka nemi wata. Sako daga Ahmad Gazali Tiga.
Sunana Yusuf Ashir Muhammad Jamu. Ni wannan rahoton da ya ja hankali na shine rahoton da wannan yaro mai budurwa yake cewa wai zai je ya yi bikon budurwarsa Adamawa saboda ya kira ta a waya bata ɗaga ba. To ni abin da ya bani mamaki a nan shine, to kai yanzu da wani kuɗi ma za ka aure ta a wannan halin da kake ciki na kunci da rashin abun hannu, in dai har ba kama da kuɗin motar zuwa Adamawa daga nan Kano zuwa Adamawa?
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To a gaida Aminu da ƙoƙari. To da wannan ne za mu yawayi yadda al'umma a nan jihar Kano ke ci gaba da kokawa dangane da yadda shara ke neman zama babbar barazana gare su. Baya ga barazana da sharar ke yi wa al'umma ta fuskoki daban-daban, musamman ma ta fuskar ƙoshin lafiya, a sakamakon yadda ake jibge sharar ba tare da an kwashe ta ba, kamar yadda hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB aka santa da yi a baya. Tuni dai wasu suka fara ɗora alhakin hakan Akan yadda wasu daga cikin 'yan shara suka ƙauracewa wuraren ayyukansu bayan da suka ce sun shafe watanni 7 zuwa 8 ba tare da an biya su alawus alawus ɗinsu na kowane wata ba.
Duk abin da za mu yi mun yi, mun je an mana screening a kan titi, an mana screening a office, an sake a office, an sake a office. Screening da ka san na tafiya gidan lahira haka ake mana screening. Har yanzu ba abin da ya gudana. An daina ba mu bashi, masu shaguna sun dabe ma'aikatan shara bashi. Ba inda zaka je ka nemi bashi a garin nan a baka, an san gwamnatin, an san ma'aikatarka, ba biyan ka albashi za ta yi ba. To ina kira da mai girma gwamna ya taimaka, ya tausaya, a duba matsayin 'yan shara a jihar Kano, a taimaka a biya mu. Saboda bayan ni akwai manya da tije mata, shi da kansa ran muka je coronation, shi da kansa ya tsaya yare wata mace ta wuce wata gyatuma, yake cewa ai bai kamata ma a ce wannan matar tana shara ba saboda tsufan ta, girman ta yayi yawa.
A yanzu haka dai a can kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da aka fi sani da Sabon Gari Market, masu kasuwanci a wajen kasuwar na ci gaba da nuna damuwarsu da yadda ake jibge musu shara a wurin da suke nasu kasuwancin.
Eh, gaskiya ko da suna fitowa dai mu nan ba sa zuwa.
Ba a share nan?
Ba a sharewa, don gaskiya mu masu sana'a a nan mu ne ga ma jagoran da yake biyan kuɗin sharan nan. Kullum ta Allah sai an biya an share nan.
Dama dai an sha jiyo yadda shara ke yin bozo da tsiri a gefen kasuwar ta Sabon Gari da zarar an fito da ita ba tare da an iya kwashe ta ba. Akan hakan ne muka so jin ta bakin shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano wato REMASAB Ahmadu Haruna Ɗanzago, sai hakan namu ya gaza cimma ruwa. Hakanan shi ma shugaban hukumar kasuwar ta Muhammadu Abubakar Rimi da aka fi sani da Sabon Garin Market, ba mu samu jin ta bakinsa ba, kasancewar mun je ofishinsa har sau biyu ba ma tarar da shi, sai dai da zarar ya yadda ya yi magana da mu za a ji daga bisani. To amma da yake an hangi yadda jami'an hukumar nan ta gyaran hanya ta jiha da aka fi sani da Karma na ci gaba da aikin kwashe wannan shara da aka fito da ita daga kasuwar ta Sabon Gari, ya sanya muka ji ta bakin Injiniya Abubakar Muhammad Gama, daraktan ayyuka na hukumar ta Karma.
Idan muka zo waje muka ga an fito da shara an zubar da ita, to kwashewa muke yi, saboda mu 'yan jihar Kano ne kuma Kano ɗin akewa, tunda mai girma gwamna misali ya zaɓe mu ya ce mu shiga cikin gwamnati, mu taimaki gwamnati, mu taimaki 'yan jihar Kano. To wannan abin ne yasa muke shigowa da namu da ba namu ba sai mu yi, in dai mun gani sai mun yi, in an gaya mana sai mun yi.
Wato gani kuka yi sharar shine kuka kwashe ta, da ba aikin ku ba?
Shine muka kwashe ta gaba ɗaya. Eh.
Wanda kuma da shi ne ya kamata mu ja labulan shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma, sai jami'in da ya ɗaukar mana sautin akan na'ura wato Bashir Ali Ali, sai jagoran shirin Rabi Sadauki Kura, da kuma 'yan uwa abokan aiki wato Shamsu Muhammad Kundila, Salisu Usaini Usman, Kabiru Abubakar Sheshe da kuma Tukur S Tukur. Ni kuma Abubakar Dahiru ya kasai nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisalam.